Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan mun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikinta ya kuma ba wa ɗaukacin 'yan uwa musulmai lafiya. A baya mun tsaya ne a inda shi yasa koyaushe nake ƙara son ‘yar uwata Aisha tare da alfahari da ita, don ta taka muhimmiyar rawa cikin rayuwata. Zan iya cewa dalilinta ne yasa yau muke a matsayin ma'aurata. Dan da ba don ita ba gaskiya da ba zan saurare ka ba, duk da cewa matar mutum kabarin shi, dan gaskiya maza da yawa sun sha ni na warke. Gaskiya mai hubi wani lokacin kyau bala'i ne. Murmushi Mus'ab ya ce, amma ai har yau wasu da yawan mata ba su gane hakan ba. Wasu sun mai da kyawunsu abin tunƙahonsu. Da yawa masu kyau suna amfani da kyawunsu suna cutar da wasu. Kuma da sannu za su gane kyau ba komai ba ne. Kuma ni ne Allah ya yi wa rahama da samun ki ba ke ba. Dan da ban same ki ba ban sanya rayuwata za ta kasance ba. Maganar Aisha kuwa gaskiya ni ma ina alfahari da ita don ita ce ta zamo min jagora akan neman aurenki. Har yau nake alfahari da ke a matsayin mata. Kallon idanun Habiba ta ce, ina son jin muryar ‘yar uwata mai hubbi. Yau sati 3 kenan har da ‘yan kwanaki ban ji muryarta ba. Sai dai mu yi magana ta yanar gizo. Ta ƙarashe magana cikin salon shagwaɓa. Shafo fuskar ta ya ce, ki haƙuri ku ci gaba da gaisawa ta hanyar dandalin sada zumunci har mu koma Naija mana. Kin ga za ki bata mamaki sosai kawai ta ji kina magana. Miƙewa ta zaune ta langaɓe kai ta ce, gaskiya ya yi nisa sosai. Nan da wata 5 fa kenan. Gaskiya ni dai a'a. Yanzu ma in na kira ta ba zato ba tsammani ta ji muryata mamaki za ta yi. Rabonta da ta ji muryata yau shekara 14 kenan fa. Murmushi ya ce, to shi kenan na yarda ki kira ta, sai dai akwai sharaɗi. Fartai da idanun ta ce, wani irin sharaɗi kenan? Sharaɗin shi ne za ki faɗa mata ta yi shiru da bakinta kar ta gaya wasu mama har sai mun koma saji. Cike da zumuɗi Habiba ta ce, na yarda, wallahi na yarda. Dariya ya ce, to ga wayar ki kira ta. Amsa ta cike da ɗauki ta nemo lambar Aisha wadda ta saka mata my lovely sister. Ta danna mata kira. Ringin ɗaya biyu Aisha da take zaune cikin falonta ta ɗaura kanta saman cinyar Mustapha ta ɗaga tana faɗin, my love, kaga kuma ta Habiba ce take kira na, ita da ba ta kira. Duk abin da Aisha ke faɗi Habiba tana jin ta. Murmushi ta ce, sai kuma gashi yau na kira ba. Da sauri Aisha ta cire wayar a kunnenta ta miƙe zaune tare da ƙara kallon lambar da ta kira ta, ko dai ba antin nata bace. Ganin dai lambar Habiban ne da suke gaisawa da shi tun tafiyarta. Ya sa ta mayar kunnen nata tana faɗin, wa yake magana don Allah? Ina Anta Habiba na take? Dariya Habiba ta ƙyalƙyale mata da shi ta ce, Anta Habibanki an sace ta. Ɗan shiru Aisha ta tana wani nazari duk da cewa tsawon shekaru 13 zuwa 14 kenan da samun matsalar rashin maganar Anta Habiba, amma bata taɓa mancewa da sautin muryar antin nata ba a lokacin da take magana. To in dai ba kunnenta ba tana jin muryar wannan mai magana kamar na antinta. Sai dai bambanci ɗaya, waccan da yarinta a cikin shi, wannan kuma akwai manyanci. Amma saboda ba ta da tabbaci akan antin nata ce ke magana, yasa ta ce, dan Allah baiwar Allah ki faɗa min gaskiya, ina antina take ne, kar dai wani abu ne ya faru da ita. Murmushi Habiba ta ce, babu abin da ya samu antinki ƙanwata. Antinki tana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ke ma na san kina cikin ƙoshin lafiya. Kina magana ne da Habiba Sahabi. Wani irin ihu Aisha ta saki tare da faɗin, da gaske Anta Habiba ke ce kike magana? Wayyo Allah daɗi. Da sauri Habiba ta cire wayar daga kunnenta saboda ihun da Aisha take yi, har cikin kwanyar kanta take jiyo shi. Dariya take tana faɗin, Aisha ho, ai sai ki fasa min dodon kunne. Aisha ko kan Mustapha ta faɗa tare da saka wayar a murya tana faɗin, my love, zo ka ji muryar Anta Habiba, wallahi Anta Habiba ce ke magana, wayyo ni Aisha. Mustapha ma da yake cike da mamaki cewa da gaske Habiba ce ke magana. Habiba da take jin tana dariya ta ce, da gaske ni ce Mustapha. Amma kafin in ci gaba da magana ka gaya wa matarka ta nutsu daga wannan ihun kafin ta fasa min dodon kunne ko kuma yanzu na kashe wayata. Dariya ya amshi wayar zuwa hannunsa zai yi magana. Ai Aisha bata bari ya magana ba ta ce, ai dole ne na yi ihun murna antina. Wayyo ni Indo. Yau na ji muryar Anta Habiba wanda na cire ran zan sake jinsa. Allah alhamdulillah.
Dama da rabon zan ji muryar antina, wayyo daɗi. Anti Habiba, faɗa min ya aka kika fara magana don Allah. Ita dai Habiba banda dariyar Aisha babu abin da take. Cikin taushin murya ta ce, sai kin nutsu tukunna zan baki labari. Ai nan da nan Aisha ta samu nutsuwa tana faɗin, na nutsu antina, wallahi na nutsu, faɗa min don Allah. Dariya Mustapha yake yi mata gani yadda take rawar jiki. Ita ma Habiba murmushi ta fara bawa ‘yar uwarta labarin duk abin da ya faru tun zuwansu Jidda har zuwa yau da ta kira ta. Hawaye kawai Aisha take yi tana faɗin, lallai ya Mus'ab ya cika masoyin gaskiya. Antina, haƙiƙa ko cikin dubu sai an tona, babu wanda za mu yi masa, babu abin da za mu yi masa sai dai mu bi shi da addu'a har zuwa ranar da numfashinmu zai bar gangar jikinmu. Allah ya biya masa dukkanin buƙatunsa, ya saka masa da gidan aljanna, ya sa ya gama da iyayensa, ya sa ya gama da iyayen shi lafiya. Antina, dan Allah in yana kusa ki bani shi ne mishi godiya. Rintse ido Habiba ta ita ma tana jin ƙwalla ya ciko mata ido ta ce, amin amin Aisha. Amin Aishan antinta, gashi kusa bari na bashi. Ta faɗi tana miƙa wa Mus'ab da ke zaune yana sauraron ta wayar. Kuka Aisha ta fashe da shi ta ce, ya Mus'ab, wane irin so ne kake yi wa Anta Habiba haka? Murmushi ya ce, san da aka umarce ni da ne mata Aisha. Cikin murya kuka ta ce, wani irin so kenan aka umarce ka da kai mata? Murmushi ya kuma yi ya ce, so domin Allah, soyayyar da Allah ya umarci bayansa su yi wa junansu. Ina son ‘yar uwarki saboda Allah ba don wani abu da ta mallaka ba. Zan iya yin komai domin farin cikinta. Hannu Aisha ta sa ta share hawayenta ta ce, na yarda da kai ya Mus'ab, ba sai ka ma faɗi ba. Ni kaina na san kana son ‘yar uwata domin Allah da kuma dukkan zuciyarka. Ina miƙa godiyata da irin wannan soyayyar da kake mata domin ba ni da wani buri da ya wuce daga ‘yar uwata na farin ciki. Ita kaɗai gare ni, shi yasa nake son ta fiye da ni kaina. Ubangiji Allah ya biya maka dukkan buƙatunka na alkhairi, ya sanya ka farin ciki kamar yadda ka sanya mu. Ya gina maka gida a gidan aljanna, ya sa ka ka gama da iyayenka lafiya, ya baka zuri'a na gari. Mun gode, mun gode, mun gode ya Mus'ab. Amin amin Aisha ta, amma dan Allah ku bar gode min, in kuna yi min godiya sai na rinƙa ganin kamar ba aiki na ne na yi ba. Habiba ta cancanci fiye da haka a gare ni, fata na dai a kullum ta kasance cikin farin ciki shine kawai burina. A jiya zuciya Aisha ta sauke ta ce, godiya dole ne ga duk wanda ya maka alkhairi. Ya Mus'ab, ba tun yau ba dama kake da babban matsayi cikin zuciyar Aisha, to yau na ƙara maka matsayi akan wanda kake da shi. Za ka ci gaba da kasancewa cikin addu'o'ina insha Allahu daga nan har zuwa ranar da numfashina zai tsaya. Mun gode sosai da karamcinka, Allah ya biya ka ya faranta maka kamar yadda ka faranta mana. Cike da jin daɗi Mus'ab ya ce, amin amin Aisha, na gode sosai. Mustapha ne ya amshi wayar yana faɗin, mutumina, amma kai ɗan duniya ne wallahi. Dariya Mus'ab ya ce, dama akwai ɗan lahira ne, ce nake kowa a duniya aka haife shi. Dariya Mustapha ya ce, amma kai akwai ɗan iska, shine wato ka shirya abinka babu ko labari tsaf ka rufe mu ruf abinka. Mus'ab ya ce, ni ai na fi ɗan iska sai dai ɗan guguwa, kuma komai ne mutum sai ya faɗa an ji, shi kenan mutum ba shi da wani sirri nasa. Mustapha ya ce, wannan har wani sirri ne da za ka ɓoye shi, kawai dai ka ce ka so ba wa kowa mamaki shine kawai magana. Murmushi Mus'ab ya ce, ashe dai ka gane, ka ce kana kusa da madan ɗin kenan. Shafa kai Mustapha ya ce, i wallahi ban daɗe da shigowa daga gurin aiki ba. Mus'ab ya ce, hakan yayi, to ya aikin? Ina fatan komai na tafiya daidai. Mustapha ya ce, wallahi komai normal, sai dai waccan 'yar iskar yarinyar ka matsa min da tambayar ka. Mus'ab ya ce, ka rabu da ita kawai, wahala ce bata ishe ta ba. ‘Yar dariya Mustapha ya ce, ni ma haka na ce. Nan dai suka ɗan ƙara taɓa hira kafin Mus'ab ya miƙa wa Habiba wayar suka ci gaba da magana da Aisha, wacce ta isha Habiba da kara ɗinta. In ta wani abin dariya Habiba takan yi kawai ta ce, ban san lokacin da za ki girma ba Aisha. Da ire-iren haka suka ci gaba da hirarsu. Cikin hirar ne Aisha take cewa, Habiba, gobe zan yi azumin godiya ga Allah na buɗewar bakinki insha Allah. Limshe ido Habiba ta yi ta buɗe ta ce, ina son ki ‘yar uwata. Murmushi Aisha ta ce, ni ma ina son ki antina. Nan suka yi sallama bayan Aisha ta ɗau alƙawarin ba za ta faɗa wa kowa zancen fara maganar ta ba har sai sun dawo. Haka kowa ya ajiye wayar cike da farin ciki a zuciyar shi. Kallon Mus'ab Habiba ta bayan ta ajiye wayar ta ce, ina farin ciki yau my hubby. Murmushi ya ce, farin cikinki shine burina, ni ma ina farin ciki da farin cikinki.
Rungume shi tai tana faɗin, "I love you so much, my hubby." Mus'ab ya ƙara rungumar da jikinsa ya ce faɗin love you too. Yana faɗin, "Love you too, my dear." Rayuwar Mus'ab da Habiba a cikin birnin Jidda rayuwa ce a bar sha'awa da burgewa sosai. Suka ɓarje amarcinsu kamar a lokacin ne suka yi auren. Kulawa da tattali tare da zallar soyayya Habiba na ganin shi gurin Mus'ab ɗinta. Sam baya son ganin damuwarta, kullum burin shi ga tana farin ciki. Kullum wayewar garin Allah sai ya ɗauke ta sun tafi yawo ta gari. Gurin shaƙatawa da na hutawa iri-iri sun ziyarce shi a cikin birnin na Jidda. Waya ko tsakaninsu da Aisha kullum sai sun yi shi. Saƙon gaisuwarta kuwa gurin su mama shi ma kullum sai ya isa. A haka suka dinga kwarara kwanaki a cikin garin Jidda har suka kwashi watanni 3 da zuwansu. Kuma a wannan lokacin ne Habiba ta fara laulayin ciki. Bayan sun je asibiti likita ya tabbatar musu da ciki ne da ita na wata 1 da sati 2. Murna sosai Mus'ab ya yi da samuwar cikin Habiba. Ranar kam ta ga soyayya ganin idanunta har sai da ta zubar da hawayen farin ciki. Ba su sanar da kowa batun cikin ba, shi ma har da Aisha kuwa. Yanda Habiba ta ji daɗi shine sam cikin ba mai wahalar da ita ba ne. Haka suka ci gaba da kulawa da cikin har suka cika wata 4 da zuwa garin Jidda. A lokacin ne kuma suka ɗunguma zuwa Makka don sauke farali, don an fara sauke alhazai. Wani irin farin ciki ne ya mamaye Habiba lokacin da ta samu kanta a gaban Ka'aba. Kukan farin ciki ta bashi da shi. Sun yi aikin hajjinsu lafiya sun gama lafiya. Sun roƙi Allah alkhairan duniya da na lahira da kuma zuri'a ta gari da kuma ya kare su daga sharrin mutum da aljan. Na suka fara shirye-shiryen dawowa ƙasar mu ta gado, wato Najeriya. Lokacin cikin Habiba ya shiga wata 4 har ya fara nunawa ta cikin riga. Ranar wata Laraba jirgin su ya sauka a garin Abuja. Aisha da Mustapha ne suka zo tarbar su. Lokacin da Aisha ta yi arba da ‘yar uwarta, da gudu ta je ta rungume ta tare da fashewa da kuka. Ɗago ta Habiba ta tana hararta ta ce, "Wai ke kuka baya yi miki wahala ne? In ce ina ce murna da farin ciki zaki da Allah ya sake haɗa mu bayan rabuwar da muka yi na tsawon watanni 6." Share hawayen Aisha ta fara yi tana dariya cikin shagwaba ta ce, "To ba kukan farin ciki nake ba." Sai kuma ta zaro ido tare da nuna Habiba da hannu ta ce, "Me nake gani haka, Anty Habiba? Ciki?" Hararar ta Habiba ta ce, "Ke ni ba na son shiririta irin naki, mu tafi ni." Dariya Mus'ab da Mustapha suka yi musu yayin da Aisha take cewa, "Wallahi ciki ne da ke anti, wayyo ni Aisha na kusa zama uwa." Girgiza kai Habiba take tana dariya ta ce, "Allah ya shirye ki Aisha. A dai titi muke ba a cikin gida ba, ki samu nutsuwa." Hannun ‘yar uwar nata ta riko tana faɗin, "Me laifina dan na yi murna zan sami yaro ko yarinya, dan ma ban yi ihu na tara jama'a na ce su zo su taya ni murna ba?" Wani kallo Habiba ta mata ta ce, "To ki yi ihu mana, kar ki fasa." Dariya ta ci gaba da jan hannun Habiba zuwa inda motar su take tana cewa, "Kin san yanzu Aisha ta girma. Da da ne dai da na ɗan yi ihun." Habiba ta ƙara kula ta bara suka shishiga motar suka bar airport ɗin zuwa gida. Su ko su Mus'ab dariya suke yi wa Aisha a motar ma dai banda surutu babu abin da Aisha take yi wa Habiba. Ko kunyar idanun Mus'ab ma ba ta ji, sai zuba take yi har suka isa gidan nasu. Abinci kala-kala suka samu Aisha ta shirya musu. Bayan sun yi wanka sun huta suka fito dining don cin abinci. Aisha dai tana manne da ‘yar uwarta kamar an ce mata za ta gudu ta bar ta. Magana cikin Habiba kuma ya ƙi ƙarewa. Mustapha ne ya ce, Sai wani santin ciki kike yi, alhalin ke ma zargin ki nake yi da cikin." Waro ido ta yi dariya ta ce, "Ni ɗin?" Wani kallo mata ya ce, "In ba ke ba wato?" Girgiza kai take tana faɗin, "Ba dai ni ba, ni yaushe ma na isa ɗaukar ciki? Ai na yi yarinya da yawa da haihuwa. Ko antina?" Hararar ta yi wata ta ce Hararar ta yi wata ta ce, "Yarinya kamar wai ke me yasa wani lokacin sai kin gwada halin autanci ne?" Turo baki gaba ta ce, "Babu wani halin auta sai gaskiya, ni ba ni da wani ciki, kawai dai tsokana ne irin na my love." Girgiza kai Habiba ta tana murmushi take faɗin, "Ba za ki taɓa canzawa ba Ishan mama." "To ni mene kuma?" Kallon ta Habiba ta ce, "Duk halayyarki da na sani suna nan. Dama ana cewa in ka shekara 100 ba ga mutum ba, kana ganin shi tambayi wani abin da ya canza. Banda halayyarsa, don hali baya canzawa sai dai ya ragu." Gyara zama Aisha ta ce, "Yauwa Anty Habiba, wai wani irin halayya ne da ni?"
Murmushi Habiba ta ce, "Au, baki ma sani ba, Aisha rigima, Aisha shagwaɓa, Aisha masifa, Aisha rashin haƙuri, Aisha taurin kai, Aisha naci, Aisha wauta. Duk da shi ɗin kaɗan ne kike taɓawa. Ke, in na fara zano miki halayyarki sai mu kwana ba mu gama ba." Dariya Aisha ta ce, "Wai din ni kaɗai da wannan halayyar? Tab, ki ce ni ɗin ba ta wasa ba ce." Dariya Habiba ta ce, "Allah ya shirya min ke Aisha ta." Aisha ta ce, "Amin antina." Su dai sun Mus'ab suna jin su ba su ce komai ba, sun fi mayar da hankalinsu gurin hirar aikinsu da abubuwan da suka faru bayan Mus'ab baya nan. Sai da suka kwana a nan sannan washe gari suka yi musu salama suka kama hanyar Zaria. Bayan Habiba ta je wa Aisha himalin tsarabar. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.